Za ka je ka sami mahaifinka ka roƙe shi gafara ba? Sanin kanka ne fa cewa ko Ubangijinmu muna mashi laifi, mu roƙe shi gafara kuma ya gafarta mana, ballantana mahaifinka.
Bari in gaya miki, ba za ni ba. Mutumin nan cewa ya fita daga gidan shi, ni ba ɗan shi ba ne. I'm no more his son. Fita koran wulaƙanci haka yi. So ni ina ganin ba wani dalili da zai sa a ce wai in bi shi. Ke ina gaya miki fa, accident na yi, look at my face. Yadda na sha wahala, amma mutumin nan ya ji labari bai zo haba ina.
To bari in gaya maka, ko ka ki ko ka so sai ka je ka roƙe shi gafara.
Ba za ni ba.
Dole dolen ka je ka roƙe shi gafara. Ka kuwa san cewa wannan matsalan da ke tsakanin kai da mahaifinka shi ya kawo katanga a tsakanin kai, dole ne ma ka je ka roƙe shi gafara.
Ba zai yiwu ba. Kawai in za ki yi haƙuri, ki haƙuri.
Haba Buhari, yanda ba zan iya tanƙwara mahaifinka ba, kai ma ba zan iya tanƙwara ka ba kenan. Na rasa gane kan wannan lamarin. Kamar yadda na kasa shawo kan mahaifin Buhari, haka shi ma na kasa shawo kan shi, Umma. Umma, ina son Buhari. Wallahi tallahi Umma, ina son shi. Umma, dan Allah dan Annabi Umma ki taimake ni. Umma, ki taimake ni.
Kwantar da hankalinki. Tashi. Yadda kika shiga wani hali, duk wanda ke son Buhari, shi ma ya shiga irin wannan halin a dalilin barin Buhari gidan nan. Amma ba abin da zan iya yi, ba abin da ban gaya ma Alhaji ba. Alhaji ya ƙi ji. Amma da ni da ke duka haƙuri za mu yi, mu ci gaba da roƙon Allah. Kina ji, kina ji, share hawaye. Kwantar da hankalinki. Alhaji. Haba Alhaji. Menene duniyar na Alhaji? Menene yaron ne maka da ba za ka iya yafe mishi ba Alhaji? Haba Alhaji. Kana son yaron nan. Sanin kanka ne kana son shi. Yadda ni ma nake son shi Alhaji. Amma ka kasa ka saukar da kanka. Haba Alhaji. Duk yadda ka sa yarinyar nan ciki halin da ka sa ta. Kuma yaron nan ya shiga haɗura a sanadiyar barin gidan Alhaji.
Alhaji, dan san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhaji, dan Allah, dan Allah, na shayar da yaron nan, ina da ciwon sa kamar mahaifiyarsa, kamar wacce ta haife shi. Tamkar ni na haife shi. Alhaji, ka yafe mishi. Dan Allah, Alhaji, ka yafe mishi ya dawo. Alhaji, Alhaji, Allah ka yi haƙuri.
Kuma na rasa yadda zan yi in shawo kan Buhari kamar yadda na rasa yadda zan yi in shawo kan mahaifin shi. Yana cikin matsala, matsala babba ko ba ƙarami ba. Kuma wannan matsalan shine zai iya kawo rabuwana da shi, ko in ce shine ya sa katanga tsakaninmu da ni da shi. Umma, ina son Buhari fiye da tunaninki, fiye da zatonki, ina son shi.
Zara, ba abin da ya kawo mu Najeriya ba ke. Mun zo ne na haɗa ki da 'yan uwanki ki san su, su san ki. To ban da ke ma Zara, kina maganan Buhari? Ba ki san fa abin da ya haɗa shi da mahaifin shi har ya kore shi ba. Kar ki manta tsintacciyar mage ba ta wari. Ki kwanta ki bacci, ki share hawaye. Da safen Allah ya yarda zan sada ki da ɗan uwanki. Mafi ahad?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hajja Nana. Hajiya Nana.
Hajiya.
Marhaba, marhaba. Ke ce ne? Ashe dai kangare?
Kai, Hajiya.
Ya Saudi?
Lafiya ƙalau.
San da bismillah, bari in je sanar da Alhaji. Zauna, zauna. Alhaji.
Shigo mana. Zara, ki saki jikinki, shigo nan gidan babanki ne, nan gidanku ne. Zauna, zauna.
Alhaji, Hajiya na ce. Salamu alaikum.
Hajiya.
Hajiya.
Sanda
A'a.
Sana Alhaji.
Yawa lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya. Sanda fa. Yawa.
Kin dawo ne kuma?
In ce ko da ba tare ba.
A tare muke. Ki gane ta ba ne?
Na san Zara mana.